Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce a kan Duguli ɗan bajinta. Akwai wani mutum a wani ƙauye yana zaune da matarsa. Allah ya ba su haihuwar ɗa namiji, suka sa masa suna Duguli. Tun yaron yana ɗan wata 3 ya fara magana, da ya kai shekara 1 kuma sai ya gagari kowa a wannan ƙauye. Suna nan sai labari ya isa wurin sarki, sai sarki ya sa fadawansa su binciko lamarin wannan yaro. Fadawa suka tura kuliya ta je ta binciko. Da kuliya ta je ta yi sallama gidansu Duguli, ta ce, "A taimake ni da garwashin wuta," sai aka ba ta. Da ta fita waje sai ta kashe garwashin, ta koma ta ce, "Ai wutar ta mutu." Aka sake ba ta wata, ta fita sai ta sake kashewa. A haka a haka har suka gaji da ita suka kore ta. Da kuliya ta koma fadar sarki yana tare da fadawansa sai ta ce, "Mai nasara, kai, yau na ga abin al'ajabi, wannan yaro da ake baka labarinsa lallai ya fi ka bajinta. Idan baka yarda ba, to sai ka gwada shi da kanka." Sarki ya tashi da kansa ya nufi gidansu Duguli, ya same shi a gidansa, amma iyayensa sun tafi gona. Sai sarki ya ce, "Dama na zo ne musamman don in gayyace ka, mu je gidana ko ka ɗan kwana biyu, amma na ga iyayenka ba su nan." Sai yaron nan ya ce, "Ai, babu komai, muna iya tafiya, idan sun dawo za a sanar da su." Sarki ya amsa suka kama hanya sai fada. Da dare ya yi sai sarki ya kira Duguli ya ce da shi, "An ce kana da bajinta sosai da siddabaru iri-iri, to ina son yau da daddare idan na yi barci ka zo ka nuna mini." Sai Duguli ya amsa, ya tashi ya tafi. Sarki ya kira fadawansa ya umarce su da cewa su zo su tsare ƙofar ɗakinsa, kada su yi bacci har sai gari ya waye. Kuma a haka kada su bar kowa ya shiga ɗakinsa. Suka amsa suka tsare ɗakin sarki da makamai iri-iri, wasu ɗauke da takubba, wasu kuma ɗauke da bindigar toka. Can cikin dare sai Duguli ya rikiɗa ya zama ƙadangare, ya shiga ɗakin sarki ba tare da kowa ya gan shi ba. Ya tuɓe kayan sarki ya fita da su. Da gari ya waye ana cikin fada sai Duguli ya shigo da kayan sarki a hannunsa. Mamaki ya kama kowa. Sarki ya ce, "To, ina so in gwada ka a karo na biyu. Yau ina son ka zo ka sace bargona da nake lulluɓe da shi." Sai Duguli ya ce, "Ran sarki ya daɗe, ina zan iya haka? Bari dai in je in yi addu'a in roƙi Allah ko zai bani nasara." Ya fita. Da dare ya yi sai ya sake zuwa ya sato bargon sarki ba tare da sarki ya ji ba. Washe gari ya kawo bargon a fada. Sai sarki ya ce, "Har yanzu dai akwai wata jarabawar da zan sake bashi." Duguli jikinsa na rawa ya amsa. Sarki ya ba shi doki, sai ya ce masa ya tafi ya je ya samo masa ƙwan zabuwa, ko da shike a sannan rani ne. Sai Duguli yana ɗan gunaguni ya amsa ya hau doki ya fita a sukwane. Yana fita bai yi nisa ba, sai ya sauka daga kan doki ya kwantar da shi ƙasa, ya dinga haurinsa da ƙafa a ciki yana ihu. Can sai aka zo aka same shi ana magana har labari ya kai kunnen sarki. Sarki ya sa aka kirawo shi, da ya zo sarki ya tambaye shi ko me ya same shi da dokinsa. Sai Duguli ya ce suna kan hanyarsu ne na neman ƙwan zabbi da sarki ya ce ya samo. Sai santsi ya ɗebe su suka faɗi. Sarki ya ce, "Kai, yaya za a yi ka yi zancen santsi ya kwashe ku bayan kuwa yanzu da rani ne? Ina santsin yake?" Duguli ya ce, "To mai martaba, ka san rani ne, yaya za a yi in samo ƙwan zabuwa?" Sai sarki ya dariya ya ce ya je ya bar masa wannan dokin. Duguli ya hau doki ya koma gida, ya nuna wa mahaifinsa kyautar sarki. Bayan wani ɗan lokaci sarki ya sa aka sake kiran Duguli, ya ce da shi, "Zan haɗa ka da ‘ya'yana ku tafi kiwon dawaki. Ina so bayan ‘yan watanni kowannenku ya tabbata ya zo da dokinsa ta haihu." Duguli ya amsa da fuska a ɗaure yana nuna damuwarsa. Sarki ya bai wa ‘ya'yansa kowanne godiya, shi kuma aka ba shi doki namiji.
Suka kama hanya suka tafi. Bayan lokacin da sarki ya yanke ya cika, sai suka dawo. ‘'Ya'yan sarki dukkaninsu sun sami ‘'ya'yan dawaki. Shi kuma Duguli da yake nasa namiji ne bai haihu ba. Sai ya bi ta gida ya ce da yaran sarki, "Idan babanku ya tambaye ni, ku ce na tsaya gida, babana yana naƙuda zai haihu, idan ya sauka zan zo." Da ‘'ya'yan sarki suka koma gida suka isar da saƙon Duguli, sai sarki ya tura fadawansa su je su zo da shi, sai ya sake maimaita saƙon da ya aika wa sarki. Fadawa suka koma suka gaya wa sarki yadda suka yi da shi. Sarki ya ce, "Yaya za a yi a ce wai namiji na haihuwa? Amma bari in je da kaina." Sarki da fadawansa suka kama hanya sai gidan su Duguli. Suna isa suka tarar da shi a ƙofar gida, sai ya faɗi gaban sarki ya yi gaisuwa. Bayan sarki ya karɓi gaisuwa, ya tambaye shi labarin doki, sai ya ce, "Ina jiran babana ne ya haihu sai in je in same ka." Sarki ya ce, "Kai kuma ina ka taɓa jin namiji na haihuwa?" Sai Duguli ya ce, "Ranka ya daɗe, ashe dama ka san namiji baya haihuwa, kuma ni aka bani namijin doki aka ce ya haihu?" Sarki ya yi dariya ya ce, "To na bar maka dokin, amma har yanzu da sauran jarabawa da zan baka." Sarki ya ci gaba da cewa, "A wannan karon zan ba ku shanu hurhuɗu, kai da ‘'ya'yana, ku tafi kiwo, amma kada ku dawo sai sun haihu." Duguli ya amsa suka juya suka tafi. Washegari ya shirya ya je gidan sarki, aka ba su shanu da ‘'ya'yan sarki suka kama hanya. Suna cikin tafiya da dare ya yi musu a bakin wani rafi, sai Duguli ya ce ya kamata su kwana a bakin rafin. ‘'Ya'yan sarki suka amince, sai ya ce, "Amma fa za mu ɗaura shanunmu daga nesa domin kada sanyi ya dame su su mace." Suka amince da shawarar Duguli, suka matsa da nisa suka ɗaura shanunsu, suka dawo suka kwanta. Can cikin dare sai Duguli ya tashi a hankali ya ɗauki wuƙa, ya je ya kama saniya ɗaya ya yanka ya feɗe, ya gasa duk ba su sani ba. Ya ci iya yadda zai iya har ya ƙoshi, ya je ya bubbuɗe jakunansu ya zuzzuba musu naman, ya kwashe wuƙaƙensu ya shashshafa musu jini, ya cuccusa tsokokin nama a hannayensu, ya koma ya kwanta yana sharan baccinsa. Da gari ya waye sai gaba ɗayansu wannan ya tambayi wancan, wancan ya tambayi wannan. Haka suka yi ta faman bincike amma ba su sami wanda ya aikata wannan ɗanyen aikin ba. Suka yanke shawarar za su koma su gaya wa sarki abin da ya faru, suka kama hanyar gida. Suna isa suka kwashe labarin halin da suka sami kansu a ciki. Sarki ya ce, "Wannan aikin na san sai Duguli." Ya sa a nemo Duguli, shi kuma tuni ya gudu ganin ya aikata laifi. Ya kama hanyar jeji yana tafiya sai ya tarar da wata mata tana noma, da jariri a bayanta yana kuka. Sai Duguli ya gaida matar ya ce, "Yaya na ga yaro yana kuka?" Ta ce, "Ni ma na gaji, shi kuma ya ƙi daina kukan." Sai Duguli ya ce, "Bari zan taimake ki in riƙe miki shi a cikin inuwar can, amma sai kin bani gyaɗa da ruwa na sha. Amma sai kin bani gyaɗa da ruwan sha." Sai matar ta ce, "Idan za ka taimake ni, ai sai in baka." Duguli ya karɓi yaro ya tafi da shi ƙarƙashin inuwa. Matar ta ɗebo masa gyaɗa da ruwa ta bashi, shi kuma ya ci gaba da lallashin yaron. Amma ya ƙi ya yi shiru, sai ko ya murɗe wuyan wannan jariri, ya kwantar da shi a gefe ya kama cin gyaɗarsa. Da matar ta tambaye shi, "Yaya na ji yaron ya yi shiru?" Sai Duguli ya ce, "Ki ci gaba da aikinki, ai ya yi bacci." Ita kuma sai ta saki jikinta a kan cewa ɗanta ya yi barci. Sai ta ci gaba da noma, shi kuma Duguli da ya gama sai ya yi wa matar sallama ya ce, "To inda yaron ya yi barci ni na wuce sai an jima." Matar ta yi masa godiya ya wuce. Can matar tana ta aiki amma bata je motsin yaro ba, sai ta ce bari ta dubo shi. Tana zuwa sai ta tarar an kashe ɗanta, sai ta fara kuka. Tana cikin kuka sai ga sarki da muƙarrabansa za su tafi neman Duguli. Suka tsaya wurin matar suka tambaye ta ko ta ga Duguli, sai ta ba su labarin yadda suka yi da shi har ya kashe mata yaro ya gudu. Sarki ya ce, "Ki zo mu bi shi, Ki nuna mana inda ya bi. Suka kama hanya suna bin sa, shi kuma da ya yi gaba sai ya je ya tarar da wani mutum yana ƙirgan kuɗinsa, sai ya gaishe shi. Mutumin ya amsa, sai Duguli ya ce, "Kai, yaya kana da dukiya haka mai yawa amma ba ka da shanu?" Mutumin ya ce, "Yanzu ne nake shirin zuwa sayan shanun." Duguli ya ce, "To ai faɗuwa ta zo daidai da zama, mu ma dama muna neman wanda zai sayi shanunmu." Mutumin ya ce, "Ina shanun naku suke?" Duguli ya ɗaga kai ya ce, "Ka ga garken waɗancan shanun da suke kan tudu duka? Namu ne." Sai mutumin ya ce, "Eh, na gan su." Duguli ya ce, "Idan kana so, to sai ka kawo dukiyarka gaba ɗaya, ka je ka koro su duka mun sayar maka." Mutumin ya ɗauki dukiyarsa jaka-jaka ya baiwa Duguli, ya kama hanya zai je ya koro shanunsa. Yana zuwa sai ya tarar babu komai a kan tsaunin nan banda manya-manyan duwatsu. Ya juyo da gudu, amma ina, kafin ya iso Duguli ya gudu da dukiyarsa. Yana tsaye da baki a buɗe yana shawarar yadda zai bi shi, sai ga sarki da muƙarrabansa suna neman Duguli. Suka tambaye shi, shi ma ya ba su labarin yadda suka yi da Duguli har ya gudu. Suka ɗunguma suka bi bayansa suna nemansa. Duguli kuwa ya kama hanya cikin jeji sai gudu yake yi. Yana cikin gudu sai ya tarar da wani mutum yana noma, sai ya tsoratar da shi cewa wai ana kashe mutane ne shi yasa yake ta gudu. Ya ce sai mutumin nan ya tashi su gudu tare, idan ba haka ba kuma za a zo a kashe shi. Mutumin ya bar noma ya fara gudu yana bin Duguli, suna ta gudu har hanya ta ƙare a bakin wani tafki. Gashi ba wata hanya, kuma ba su iya ruwa ba, kuma gashi sun hango sarki da muƙarrabansa suna zuwa, sai suka hau wata bishiya suka maƙale. Can sai ayarin sarki suka isa bakin tafki, babu hanya kuma babu alamar mutum a wurin. Sai sarki ya ce ya kamata su huta a gindin bishiyar da su Duguli suke ba tare da sun san suna kai ba. Sai Duguli ya ce yana jin fitsari, sai manomin nan ya ce, "Idan ka yi fitsari ai za su gan mu su kama mu." Duguli ya ce shi dai sai ya yi. Yana yin fitsari kuwa sai ya zuba a kan sarki. Da sarki ya ɗaga kai sai ya hango Duguli da manomi. Nan da nan sarki ya ba da umarni a sare bishiyar. Fadawa suka fara saran bishiyar, saura kaɗan su sare ta, sai wani tsuntsu ya zo, ya sauka a kan bishiyar ya ce, "Zan taimake ku, amma da sharaɗi idan ya tashi da su, baya son su taɓa masa zumbutunsa." Sai suka yarda, tsuntsu ya tashi da su. Suna cikin tafiya sai Duguli ya karya wannan ƙa'idar, ya tsokali gindin wannan tsuntsu. Shi kuwa tsuntsu ya zubar da su a cikin tafki. Da sarki ya ga haka sai ya ce, "Tun da Duguli ya halaka, shi kenan sai a fita batunsa." Suka juya da muƙarrabansa suka koma gida. Ƙurungus kan kusu.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu. Kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai, ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.